Labari da ɗumi-ɗuminsa a dai rahotanni dai da suke fitowa daga Jamhuriyar ta Nijar bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 wato ga watan Yulin shekarar 2023. Har ila yau kuma ƙungiyar ECOWAS ta yi taronta na ƙoli a ranar Alhamis da ta gabata, wato a babban birnin tarayya Abuja, a inda ta sanar da cewa za ta tura dakarun sojoji domin kifar da mulkin sojoji a Jamhuriyar ta Nijar. Har ila yau kuma kun ji mu da rahoton malaman Najeriya sun isa wato Jamhuriyar ta Nijar a satin da ya gabata kan tattaunawa da sojojin mulki, a inda sojojin mulki suka ba su ƙofar sulhu da kuma maslaha ta hanyar diflomasiya. Mai kallo da sauraron, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa sojojin mulki a Nijar sun ce za su gurfanar da shugaba Muhammadu Bazoum kan zargin cin amanar ƙasa. Sannan kuma za ku ji mu da cewa sojojin mulki a Jamhuriyar ta Nijar sun buɗe ƙofofin sulhu ga ECOWAS. Yanzu kanan labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun ce sun tattara isasshiyar shaidar da za a iya gurfanar da hamɓararren shugaban ƙasar wato Bazoum Muhammad a gaban kotu bisa laifin cin amanar ƙasa. Sun kuma tuhume shi da yi wa tsaron cikin gida da na wajen ƙasar zagon ƙasa. Kakakin sojin wato Kanal Ahmadu Abdulrahmani ne ya bayyana haka a wani jawabi da ya yi a tashar talabijin ta ƙasar Nijar. Ana sa rai ƙungiyar raya ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS za ta gudanar da wani taro a ranar Litinin ɗin nan don ci gaba da matsa lamba ga sojojin juyin mulki su hau teburin tattaunawa. Haka ita ma Majalisar Tsaro ta tabbatar da zaman lafiya ta Tarayyar Afirka za ta yi taron don tattaunawa a kan rikicin na Jamhuriyar ta Nijar. Sojoji na tsare da Bazoum da iyalansa a wani ɗaki na ƙarƙashin ƙasa a fadar gwamnati da ke birnin Yamai tun bayan hamɓarar da shi a ranar Lahadi 26 ga watan Yuni shekarar 2023. Baya ga shugaban sojin, sun kuma kama wasu daga cikin jigajigan gwamnatinsa da ma na jam'iyyarsa ta PNDS Tarayya. Mai magana da yawun gwamnatin sojin ya ce tuni sun riga ma sun tattara duk wasu bayanai da shaidun da suke buƙata domin gurfanar da Bazoum a gaban shari'a. A sanarwar, kakakin wato ya ce za su gurfanar da Bazoum tare da waɗanda ya kira masu haɗa baki da shi a cikin ƙasar da ma ƙetare a kan laifukan da suka zayyana saboda musayar bayanan da ya yi ko kuma saboda musayar bayanan da ya yi tsakaninsa da wasu 'yan ƙasashen waje, shugabannin ƙasashe da kuma shugabannin ƙungiyoyin ƙasashen duniya. Bayan karɓe mulki tare da rushe zaɓaɓɓiyar gwamnatin, tuni suka naɗa majalisar ministoci tare da yin biris da duk wani kira na neman sasanta rikicin ta hanyar diflomasiya daga ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO da sauran ƙasashe da hukumomi masu rajin kare demokuraɗiyya na duniya. Wannan ya janyo suka daga ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma da Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya. Biris da halin ko-in kula tare da ƙara kankane iko da kuma riƙe hamɓararren shugaban da soji ke yi ya sa ECOWAS ɗaukar matakai daban-daban a kan lamarin, ciki har da sanya rundunar sojojinta ta ko-ta kwana cikin shiri domin ɗaukar matakin soji a yunƙurin mayar da gwamnatin demokuraɗiyyar. Sojojin Nijar sun amince su tattauna da ECOWAS. Wasu bayanai na nuna cewa sojojin na Nijar a yanzu sun ɗau sassauci, inda suka nuna alamun yarda su tattauna da ECOWAS. A bayanan sojojin, sun ma ƙi bayar da dama ga wata tawaga ta musamman da ECOWAS ta tura Nijar ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban mulkin soja na Najeriya, Janar Abdulsalami Abubakar, domin tattaunawa. A ranar Asabar, Majalisar Dokokin Ƙungiyar ta Ƙasashen Afirka ta Yamma ta ce za ta tura wani kwamiti babban birnin Nijar ɗin na Niamey.
Sai dai kuma bata sanar da ainihin lokacin da za ta tura kwamitin ba. Haka kuma a ranar Litinin ɗin nan ne Kwamitin Tsaro na Ƙungiyar Ƙasashen Afirka ta AU, wato ƙasashe 55, za su gana domin tattaunawa da kuma halin da ake ciki a Nijar. Ana ganin wannan alama ce ta nuna damuwa kan wannan juyin mulki, wanda ya kasance na bakwai a tsakanin ƙasashen Afirka ta Yamma da Afirka ta Tsakiya a cikin shekaru 3. Wani abu da ke ɗaukar hankali a kan halin da nahiyar ke ciki dangane da juyin mulkin da ake samu shine ba wai makomar Nijar ba kaɗai, wadda ƙasa ce mai arzikin sinadarin uranium da kuma kasancewarta ƙasar ƙasashen Yamma a yaƙi da masu iƙirarin jihadi. Akwai fargabar gogayya da ake samu da sauran manyan ƙasashen duniya abokanan hamayyar Yamma domin samun tasiri a nahiyar. Ƙungiyar Tarayyar Afirka da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Tarayyar Turai dukkaninsu sun mara wa ECOWAS baya akan duk matakin da za ta ɗauka na mayar da dimokuraɗiyya da kuma shugaba Bazoum kan mulki. Ƙungiyoyin har ma da Amurka sun nuna damuwa game da lafiyar shugaban kan halin da ake ciki da kuma yadda ake tsare da shi a Jamhuriyar ta Nijar a birnin Yamai. A ranar Asabar ne wata tawaga ta shugabannin addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Bala Lau na ƙungiyar Izala ta je Yamai domin tattaunawa da sojoji na Jamhuriyar ta Nijar. Tawagar, wadda ta samu ganawa da sabon firaminista da sojoji suka naɗa, wato Ali Mahamane Lamine Zeine, ta kuma samu ganawa da jagororin juyin mulki wanda ya naɗa kansa sabon shugaban ƙasa, wato Janar Abdurrahmani Tchiani. Bayanai sun nuna cewa tawagar ta shugaban na ƙungiyar ta Izala ta je Nijar ɗin ne bisa izinin ƙungiyar ECOWAS da kuma shugabanta, wanda kuma shine shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, domin kwantar da hankali ganin yadda lamarin ke neman haifar da tashin-tashina saboda matakin soji da ECOWAS ke cewa za ta ɗauka. Ganin yadda matakin da ECOWAS ta ɗauka na sanya wasu jerin takunkumai a kan Nijar ɗin na neman haifar da tsama tsakanin ƙasashen biyu. Malaman sun nuna wa sojoji cewa wannan mataki na ƙungiya ne ba na Najeriya ba, kamar yadda bayanai suka nuna. A makon da ya gabata ne Sheikh Bala Lau da 'yan tawagar tasa suka gana da shugaba Bola Ahmed Tinubu a Abuja, inda bayanai suka ce a wannan zaman ne aka tsara zuwa ganawa da shugabannin juyin mulki na Nijar. ECOWAS ta jaddada cewa har yanzu dukkanin wata ƙofa ta sasanta rikicin na Nijar a buɗe take, kuma matakin soji zai ci gaba da kasancewa zaɓi na ƙarshe idan komai ya ci tura. Ministan harkokin waje na gwamnatin Nijar da sojojin da suka hamɓarar, wato Hassoumi Massaoudou, ya ce matakin soji da ECOWAS ke cewa za ta ɗauka a kan masu juyin mulki ba yaƙi ne a kan Nijar da 'yan ƙasar ba, matakin tabbatar da doka ne akan waɗanda ya kira masu garkuwa da mutane da masu taimaka musu. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode.